Algeria ta yi excluding mutanen Faransa na ambassade ɗinta, sun ta ba su awa 24, 24 su fice mata da ƙasa, insha Allah.
A yau rahotanni ne masu ɗumi muke ɗauke da su guda uku zuwa huɗu, a inda na farko za ku ji gwamnatin Algeria ta ba wa wakilai na ƙasar Faransa, ta ba su awa 24 su fitan mata da gari. Sannan kuma muna tafa da rahoton.
Yanda Bulama Bukarti ya ce sai an harbo jirgi ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar zuwa takwas sannan su yarda cewa lalle ƙarfafawa da ake ma Boko Haram daga waje.
A Bulama Bukarti, inda ya sake tono wasu asiri da yake faruwa a yankin Borno, wato arewacin Nijar da kuma Najeriya. Sannan a rahotonmu na uku.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah sarki. Gani ga Yusuf, wakilin safarar Nijar. Mun kawo takardan tafiyar wannan bawan Allah mai suna Harun Mamadu, wanda na samo shi a cikin wani asibiti. Gashi nan yanzu mun kawo shi takardar, mun kawo takardar tafiya, za mu miƙa wa asibiti in Allah da za su kai shi su fassa shi, sannan su shirya mishi komai da komai. Sannan kuma Allah ya yarda mu ga yadda za mu yi tare da su, mu kawo musu tikiti na tafiyar shi insha Allah.
Sannan muna da rahoto akan wani mazaunin Nijar da ya je can ƙasar Saudiya ya zauna, inda yanzu aka samu wasu zakakuran mutane suka dawo da shi gida. Duk za ku je har da ma wasu rahotannin da za mu kawo muku. Ga rahotannin namu dalla-dalla.
Algeria ta yi excluding mutanen Faransa na ambassade ɗinta, sun ta ba su awa 24, 24 su fice mata da ƙasa, insha Allah.
Yau ne ake yin ta labari daga ɗumi muke kawo muku shi ga akwatin talabijin ɗinku da akwatin wayoyinku, inda a yanzu muka samu wannan rahoto wanda yake ya matsa hazo, yake hargitsa hazo, inda Algeria ta sanar akan cewa France ta fice mata daga ƙasa, inda ta kori mutum 12 yanzu yanzu nan ta faɗo sunansu, inda ta ce ba ta buƙatar su. Rigima ce dai take so ta faru tsakanin Algeria da France. Dama mun kawo muku labarin turawan yamma, turawan mallaka irin su France, yadda suke samun ƙarin matsin lamba a wannan lokaci. Shin me yake jawo irin waɗannan ƙarin matsin lamba da turawan yamma suke samu a ƙasashen Afirka? Su majiya kuma masana sun yi bayanin cewa wayewa ce ta sa irin waɗannan abubuwa suke ta faruwa ga turawan yamma, suke ta ganin a yanzu ana yi musu tawaye da irin mulkin mallaka da suke so su yi wa jama'ar Afirka. To wannan ba sabon abu ba ne ba a ƙasar Afirka a ga irin wannan abin tana faruwa, tun da gashi nan muna ta gani, misali Nijar da Burkina Faso da Mali, inda suka dunkule suka ce su France ba zai yiwu a ci gaba da mulkarsu ba, ana yi musu iza, ana yi musu abubuwan da bai kamata ba, kuma ana zuwa ana ɗebe musu albarkacin ƙasa, ana yin abin da ake yi da su, an ƙi a yi musu komai har yanzu, an ƙi kuma a ba su ‘yanci su ci gashin kansu. Da Nijar ɗin take ganin ai ba za ta saɓu ba mulkin mallaka da ake yi wa, inda muka ga mutanen gari kowa yana tofa albarkacin bakinsa a irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. A yanzu ne muka gano Algeria ita ma ta shiga sahun jama'ar da take adawa da ƙasar France. Sauraro, me za ka iya cewa akan wannan labari da muke kawo maka shi kusa da talabijin ɗinka ko kuma wayarka? Rubuta mana sharhinka a ƙasa, sharhinka a ƙasa zai ba da citta akan wannan rahoto da muke ta tattaunawa akai. Rubuta mana shi wato a comment section. Maka mana shiya saboda ƴan uwanka ko kuma na kusa da kai waɗanda ka sani, waɗanda ba su san wannan labari ba, domin sabo ne, su ma su san wannan labari, su kuma ilmanta, su kuma san me ake ciki. AMD TV ce take kawo muku rahoto dab da ku. AMD TV ta kuce.
Yanda Bulama Bukarti ya ce sai an harbo jirgi ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar zuwa takwas sannan su yarda cewa lalle ƙarfafawa da ake ma Boko Haram daga waje.
A har yanzu dai ana ta taɓurza akan batun nan da ɗan jaridar nan wanda kuka fi sani, lauya kuma masani, yake magana a kai, inda aka gano shi a wannan satin ya kafa bidiyo yana yin magana akan dawowar hare-hare da sauran ta'addanci da ake yi a bodojin Najeriya, a inda muka ga Matasa a Nijar suna kafe bidiyoyinsa, suna masa sharhi akan irin wa'annan maganganu da yake yi, a inda matasan nan suke ganin wa'annan kalamai da yake yi ba daidai ba ne. Ya za a ce masani kamar Bulama Bukarti ya dinga faɗan maganganu haka rangatsau, haka babu tsari, tunda shi ya ce masani ne a cewar su, to ya kamata duk maganar da zai yi ya dinga tauna ta kafin ya faɗansa. Inda suka yi ƙari da cewa da Bulama Bukarti yana da ƙaƙƙauran ra'ayi, amma yanzu ya yi sanyi. Shin me yake faruwa ne? Abin nan akwai abin dubawa, in ji samarin Nijar da kuma 'yan gwagwarmaya wanda suke yin raddi akan kalaman da Bulama Bukarti yake faɗa akan ƙaruwar hare-hare da aka samu a wannan satin na Boko Haram. Inda Bulama Bukarti yake ƙarawa da cewa shi duk wannan abin sai ya ga an jefo da jirage kamar guda 8 sannan zai yadda cewa dawowar Boko Haram ɗin ne, a cewar matasan Nijar. A mai sauraro, me za ka iya faɗa? Ba mu sharhi, saboda sharhin ka zai bada citta akan wannan rahoto da muka kawo. Sharhin ka zai iya zama alheri wanda za a ɗauka a yi amfani da shi. Rubuta mana shi a comment section, ka yi sharing wa 'yan uwanka waɗanda ba su saurari wannan labari ba, su ma su saurara domin su ilmantu su kuma nishaɗantu da wannan. Turawa abokananmu da kuma waɗanda muke so wannan bidiyo domin su ga me ake toyawa ɗin a Nijar ɗin da kuma ƙasa Najeriya. MDTV ce take kawo muku labarin nan kai tsaye. Idan ba ku yi mana sharing ba ko kuma ba ku yi subscribe ba, ba za ku dinga samun labaran namu ba da ɗumi-ɗumi idan mun ɗora. Like ɗinku shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku labarai.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah sarki. Gani ga Yusuf, wakilin safarar Nijar. Mun kawo takardan tafiyar wannan bawan Allah mai suna Harun Mamadu, wanda na samu shi a cikin wani asibiti. Gashi nan yanzu mun kawo shi takardar, mun kawo takardar tafiya, za mu miƙa wa asibiti in Allah da za su kai shi su bassa shi, sannan su shirya mishi komai da komai, sannan kuma Allah ya yarda mu ga yadda za mu yi tare da su, mu kawo musu tikiti na tafiyar shi insha Allah.
A masha Allah, subscribe ɗinku kaɗai shi zai sa ku dinga ganin irin waɗannan zafafan labarai da muke zuwa muna zaƙulo muku, muna kawo muku shi. Idan ba ku yi subscribe ba, ba za ku dinga samun wannan bidiyon ba. Ka yi subscribe yanzu, ina jira. A labarai ne muke kawo muku shi daga ƙasar Saudiya, inda kamar yadda kuka gani a faifan bidiyo, wani tsoho ne yanzu da yake zaune a Saudiya, ya shafa shekaru a Saudiya, yana ta aiki a Saudiya, kuma shi mazaunin Nijar ne wanda sunan shi Harun Mamadu. Kamar yadda kuka gani a bidiyo, ya kamu da rashin lafiya, inda aka samu wakilai masu adalci masu kuma kyautatawa, inda suka shiga suka fita, wato musamman ma wato Yusuf wanda yake safarar 'yan Nijar wanda yake a Saudiya kenan. Kamar yadda kuke gani, Malam Yusuf ya yi ƙoƙari, ya shiga ya fita, an samo wa wannan mutumin biza da komai da komai da zai koma gida ya shiga a cikin iyalansa. So wannan ba ƙaramin abin burgewa ba ne, sai dai mu ce masha Allah, masha Allah, muna da wakilai zakakurai, musamman ma Yusuf wanda yake shine jigo a ƙasar Saudiya wanda yake wakiltar Nijar ɗin. Wannan abu ya biyo bayan zaman mutane a Saudiya da suke yi baji baji ba gani. Shi yasa ko da yaushe ake sanar da mutane su dawo gida, su dinga yin haƙuri da abin da Allah ya ba su. Amma saboda matsin lamba da suke samu a garuruwansu da kuma ƙasarsu, yawanci shi yake kawo irin waɗannan abubuwan. Amma dai masha Allah, an samu an yi wa wannan bawan Allah takardun da zai dawo gida ya zauna da shi cikin iyalinsa. Wani addu'a za ka yi wa Harun Mamadu wanda yake fama da matsakaicin lafiya? Rubuta masa a comment section, saboda addu'arka za ta iya sawa Mamad ya samu lafiya. Sannan ka ba mu Shawararka menene? Comment ɗinka a rubuta mana shi a ƙasan bidiyon nan. Mun gode.
Dan Allah, 'yan uwa musulmi, shirya muke bada. 'Yar uwata ce a gidan aiki. Wallahi rabon da mu ji labarin ta yau wata guda da kwana 3. Da farko muna duka wayar ta tana higa ba daga, kuma ƙarshe ma duka wayar ta ta harbe.
A da dumi ne muke kawo muku rahoto daga ƙasar Saudiya, inda kamar yadda kuka ji wannan faifan bidiyo yana ana faɗa a ciki, 'yar uwarta ce wannan take yin wannan magana. Shi yasa ko da yaushe ake gaya wa jama'a ya kamata su dinga lura da irin abubuwan da suke yi kuma da abubuwa inda ya kamata su yi hulɗa. Ba a ce a'a kada su je Saudiya ba su yi aiki, amma idan sun je a miƙa su a hannu na gari, kuma a tabbatar duk gidan da za a je a kai su aiki an san gidan, an karɓi lambar gidan, an san adireshin gidan. Ta haka ne hukumomin Saudiya za su samu damar su yi bincike, su nemo duk inda yarinyar take in ana neman ta. Amma in dai ba da haka ba, to ba za a samu inda yarinyar take ba. Shi yasa ko da yaushe ake wayar da kan jama'a na in za a kai yarinya aiki, to a tabbata gidan da za a je a kai ta aiki a karɓi lambar su da kuma adireshin su da komai a je a ajiye. Hinda idan an nemi yarinya ba a ganta ba, kaga za a buga waya sai a ji ba a san menene ake ciki. Saboda gwamnatin Saudiya tana iyaka ƙoƙarinta akan ta ga cewa ta yi adalci ga wa'annan mutanen wa'anda suke yin aikatau, tana yi musu iyakacin ƙoƙarinta. To amma mu ma da sakacin mu, yarinyar nan dai gashi ana neman ta. Idan da wanda ya santa, to da Allah ga namba nan ya buga sai a je a ga ya za a yi. Menene ra'ayinka akan wannan rahoto da muka kawo maka? Ra'ayinka zai ba da citta a wannan maudu'i da ake tattaunawa a kai, dan dole mu ce maudu'i saboda abu ne wanda zai iya shafar kowa da kowa. Ka rubuta mana a comment section menene ra'ayinka akan wannan labari na wannan da ta fito tana neman yar uwarta, tana cewa gashi gashi an ta buga mata waya har ma kuma aka zo ba a same ta ba a waya, har take cewa bayan ta je sai ta tambayi wani na kusa da gidan, to dai shi ma a mazauni ne ba a can yake ba, shi ma ya je cirani ne. Da aka nuna masa hoton ta ya ce eh, ya ce tabbas ya ga yarinyar nan tana fitowa ta nan, amma bai san a wani gida take ba, inda ya nuna gidaje guda uku. Ya ce a cikinsu dai dole za a samu guda ɗaya, dan kullum yana ganin ta tana zuwa ta wuce ta nan. A inda aka shiga gidajen aka tambaye su, ɗaya gidan aka ce ba kowa a ciki, shi kuma ɗayan akwai kuma mutane amma su sun ce ba su san ta ba, shi ma haka ɗayan haka. So shi yasa ko da yaushe ake wayar da kan jama'a akan cewa su dinga lura duk inda za a je a ɗauki yarinya a kai, to a karɓi lamba, a karɓi contact a ajiye. In an samu matsala kaga an san inda za a nema. To ka rubuta mana menene ra'ayinka.